To kusan shi haƙuri, wasu na ganin cewar addinin Musulunci karan kansa gabaki ɗaya ba wani abu ne Musulunci ba kamar haƙuri da godiyar Allah.
Na'am.
To malam, idan aka ce shi haƙuri ɗin nan, da ina da ina ka yi wa masu kallo da sauraro tanadi ko me tanadin da kai musu?
Na'am. To, Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama da lafiya da lokaci na ƙara dawowa a wannan shiri mai albarka, shirin DITV Alheri Radio. Allah madaukakin sarki ya saka ma duka masu shiryawa da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wato shi haƙuri, idan ka kalli Alƙur'ani mai girma zaka ga kamar Ƙur'ani ma ya zo ne don ya karantar da mu haƙuri.
Shi Ƙur'anin gaba ɗaya.
Gaba ɗaya Ƙur'ani, tun daga suratul Fatiha, suratul Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, har zuwa minal jannati wan nas. Kaman Ƙur'ani ya zo ne ma kawai ya karantar da ainihin mu haƙuri, yadda za mu yi haƙuri, kuma yadda za mu nemi lada a wurin haƙurin da muke yi. Da farko zan ɗauko tarifin haƙuri a wurin malamai guda huɗu zuwa biyar, amma zan taƙaito a wani ɓangare saboda yanayin lokaci. Al'imam Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu 751, an haife shi 691, a cikin littafin shi mai suna Tariqul Hijratain wa Babu Sa'adatain, littafi ne wanda yake karantar da nau'i na ayyukan zuciya. Haƙuri ibada ne, amma kuma aiki ne na zuciya. Hannu ba shi yake haƙuri ba, ƙafafuwa ba su suke haƙuri ba, zuciya ita ce take ainihin observing, tana ainihin mumarasantar haƙuri. Da haka suka ce, Ibn Qayyim ya ce in an ce as-sabru, haƙuri, to shine habsun nafsi anil makruh, ka hana ranka yin wani abu wanda take son ta yi, to kaga ka tilasta mata kenan. Ko kuma wa aqlul lisani anil shakwa, sannan ka harshenka da baibaye ka hana shi ainihin raki, cewa an mun kaza, wallahi kaza, wallahi kaza. Wannan shine ta'arifin haƙuri. To amma akwai ta'arifin haƙuri a wajen malaman sufaye, arifai, masana Allah. Akwai ta'arifin haƙuri a wajen muridai, ɗaliban sufaye. Sannan akwai ta'arifin haƙuri a wajen gama garin mutane. Ibn Qayyim ya ce haƙuri a wajen gama garin mutane shine hamlul mashaqqa, ɗaukan abu mai nauyi ko mai tsanani. Hamlul mashaqqa wal jaryu ala ithbatil ahkam, da kuma gudanuwa akan tabbatar da hukunci. Ma'ana Allah maɗaukin sarki ya kaddara za a yi sanyi, wannan sanyi yana tsananta ma wani, mewa wani baya da rigar sanyi, mewa wani baya da abincin safe, mewa wani kaza, mewa wani ma ɗakin nashi ma babu abin da zai dan dumama ɗakin, amma kuma sai ya ɗauki wannan abin mai nauyi sai kuma ya gudana a cikin yanayin ba tare da wani abin nan ba. To wannan shine tarifin haƙuri a wajen gama gari. Tarifin haƙuri a wajen muridai shine suhula, ma'ana nau'un tukhaffifu as-sa'ab, wani nau'in ainihin abu ne wanda yake sauƙaƙe ma mutum abu mai wahala. Abu ne mai wahala ba za ka iya yi ba, amma sai haƙurin ya sauƙaƙe ma shi, sai ka ji ce to za ka iya daurewa, za ka iya yi. Wannan a wurin muridai kenan. A wurin kuma arifai masana Allah, wanda shine ya fi zama ƙololuwa, shine at-talazzuzu bil balwa, ka dinga jin daɗin, wato Allah ya jarabce ka da wata musiba ko wani bala'i, amma sai ka dinga jin daɗin abin, kana mai neman lada kuma a wurin Allah, ba kana ganin cewa Allah baya son ka ba. Akwai mutanen da in suka shiga musiba sai su ga su Allah baya son su, su sun zo duniya rakiya ne, su sun zo su ta faɗan maganganu. A ka dinga jin daɗin wannan yanayin da Allah maɗaukin sarki ya jarabce ka a ciki. Sannan kuma wal ikhtiyaru ko wal istibsharu bi ikhtiyaril maula, sannan ka dinga Bushara, kana sanya ma zuciyarka cewa lallai zaɓin da ka ɗauka na Allah maɗaukin sarki ta hanyar haƙuri akan wannan yanayin da ka samu kanka, lallai akwai lada da zai biyo baya, akwai ni'ima za ta biyo baya, kamar da Qur'ani ya ce inna ma'al usri yusra, lallai tare da tsanani akwai sauƙi. To in ka samu kanka a cikin matsala da tsananin rayuwa da matsaloli sai kai haƙuri, to sauƙi yana nan biyo baya. To wannan shine ta'arifin haƙuri a wurin malamai mabambanta da kuma ainihin matakansu. Akwai magana ta Sidi Abdulkadir Jilani ko Sidi Abdulkadir Jili, babban malami ne, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Yana da littafi Al-Ghunyatu li talibi tariqil haqqi wad din. Malami ne ahlus sunna, Allah ya saka mai da alkhairi. Yana da littafi mai suna Futuhul Ghaib. A cikin wannan littafin ya ce haƙuri ya kasa ainihin kashi uku. Kashin farko na haƙuri shine ka gudana akan abin da Allah maɗaukakin sarki ya ma umarni, ya zama ka lizimci abin da Allah ya ma umarni kuma ka gudana akai. Kashi na biyu shine an yajtaniba ma nahallahu anhu, mutum ya nisanci abin da Allah maɗaukakin sarki ya hana shi. Wannan shine kashi na biyu. Kashi na uku kuma shine as-sabru ala al-aqdar, haƙuri akan ƙaddaran da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara. Hatta Ibnu Taymiyyah Sheikhul Islam, wanda ya rasu 728, an haife shi 661, ya ɗauko wannan magana ya kawo ta a cikin Majmu'ul Fatawa, mujallad na 10 shafi na 455. Haka shi ma a cikin Futuhul Ghaib a shafi na 6 akwai ainihin wannan magana. Ibn Qayyim ya kawo ta a cikin Uddatus Sabirin wa Zakhiratu Shakirin. Al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad Al-Ghazali At-Tusi, wanda ya an haife shi 405 ya rasu 505, shekarar shi 100 a duniya. A cikin littafin shi Ihya Ulumuddin ya kawo cewa akwai haƙuri yana da mataki uku. Na farko shine haƙuri akan bin umarnin Allah madaukakin sarki, as-sabru alal awamir. Sannan haƙuri akan hanuwa game da hanan da Allah madaukakin sarki ya hana, shine was-sabru alal ma'siyah, haƙuri akan sabo. Ka yi haƙuri, Allah ya hana zina, Allah ya hana luwaɗi, Allah ya hana caca, Allah ya hana zalunci, Allah ya hana kaza, Allah ya hana shaye-shaye, duka sai ka yi haƙuri sai ka ƙi. Wannan shi ma haƙuri ne. To amma abin da yake faruwa shine galibi mutanen da muke rayuwa da su wato suna asarar lada mai dimbin yawa. Dan akwai bambanci tsakanin haƙuri na ibada da haƙuri na al'ada. Idan yanzu Allah ya hana zina sai ka ƙi, amma kuma a zuciyarka baka kwaɗayin neman lada a wurin Allah sakamakon ƙin yin zinan nan, to kaga ka koma kana haƙuri ne irin na al'ada, ba irin haƙuri na ibada wanda Allah yake so ba. To wannan shine galibi abin da yake faruwa. Haƙuri akan sabo shi ma wannan ibada ce ta musamman wanda za ta kusantar da bawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan magana na biyu kenan. Magana na uku shine haƙuri akan ainihin ƙaddara, abin da Allah ya ƙaddara. Allah ya kaddara za ka rayu haka mutu ba za ka yi kuɗi ba. To sai ka yi haƙuri da wannan, dama ba dole sai ka yi kuɗi ba. Allah ya kaddara haka rayu haka mutu ba za ka taɓa wuce jihar Kaduna ba. Sai ka yi haƙuri akan wannan, ka ji daɗi, ka rayu ka hankalinka kwance. Wannan haƙuri akan kaddara kenan. To wannan maganar al-Imam al-Ghazali ya faɗi ta a cikin Ihya Ulumuddin. Ibn Qayyim ya ɗauko ta ya kawo ta a cikin littafin shi Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin. Dan al-Imam al-Ghazali ya rasu 505, Ibn Qayyim ya rasu 751. Kaga akwai kusan shekara 200 tsakanin su. Ibn Qayyim ya kawo wannan magana a cikin Uddatu Sabirin wa Zakhiratu Shakirin.